Za ja a bata zo ba, ya ce ke Rabi kawo ta. In yi iza ja ya ce in kin zuwa bakin manya kya zo bakin yara. To ga dai hukunci na a gaban. Ka ɗauka ma a warafna han jawo biyu lami duk ma aka ɗauke na ɗin me aka yi a nan. A abin aka ka ansa, kai ka samu naka ladan. Na a nan me aka yi? Na da halayen na zai ba wata mace ta kakura guda ɗaya. Ita tsokonin bakin masallaci ina tambaye tana ansa. In aka gama ta ce yau wani ta kada maza. Na me aka yi a nan? Lallaman layansa. Yanzu in ansa tambaya ce aka miƙa kowa kwashin ya ansa. Ba maki ba. To, na madin ɗabai. An ba da alko, me aka ce ma? Ya ansa me yake a alƙawar? Wata ansa ya fara? Na? Lamun kamar yau ka ji malama shi ma faɗa shi lamun ne an tuna masa. Allazina kanu, to da kanu da na sun yi kama da juna ko? Yustad'afuna mashayan kalam al-ardi fa wani nau'in lami ne? Na'am, lamun kamariya. Harufan lamun kamariya guda nawa ne? Sha nawa? 14. Guda 14 ne. Idan an ce a kawo su nan kuma a samun ɗin sai nauyi ko ba haka ba. Kuma yana da kyau a ce an kawo su. Kuma gariba allati barakna fiha, ita shi ma fiha fa na alif ɗin shi ma za a ba shi ɗaba'iya ko? Wa tammat kalimatu rabbikal husnayn, husna a wajen malam Warshu me aka yi a nan? Husna, ashe ya kamata in yanayi ya koma tambaya ko ba haka ba? A yi shafshaf a wuce, a dawo shafshaf, kawai a dinga tambaya na ya mala haka ne gida ne ya san. Wallahi shi shi ya ce ya mala, shi kuma ya ce imla'i, amma malam ya ce imala. Arabiya tana shan wuya. Na. Da Hausa muka santa ba mu da Hausa. Ya mala, in ka ce mala ma yi, amma ka ce, ya ka ce ma, me ka ce? Imala. Imala. To imala wace? Nawa imala nawa ce? Allahu akbar. Eh? Uku ce, da wace da wace? Eh? Akwai imala kubra, kamar wace? Muse. Da wannan ƙira'atul bata ai ba imala ba ce. Ko ba haka ba? Abu Isa ya masa. To, malam ya mala ba mu ita, ba mu ya mala ta kan. Wace ce ya malas? Eh? Dogon na ƙasa. To ya ake biya shi? Mai kamar yadda akuya za ta yi. Ajiya ko su ne ko ba haka ba. Ko su ne me. A ce dai da zaman zai koma cewa da ƙwaƙwalwa ta motsa. Al-mushkila kawai alwaqt. Da yawanci na fahimci kamar ɗaliban ba a fiye zuwa a wasa ƙwaƙwalwa ba. Don ya kamata ku haka, ko ya wajaba haka. Da hadda hukunci domin shi ne mutum zai kai ga amfana yadda ya kamata. Kaɗan ne wanda idan an gama zai zo ya samu ko ba haka ba. Wasu ne A cikin masu imala kubra, Husni kamar wani malami ne? Eh, majuwa malam Warshi imala kubra na Aliyu Kisa'i dawa. Malam Susi a Ibn Zakwan. Muna ana faɗa da wani da wani suna imala kubra, sai a wuce da Kisa'i dai an samu wa zai da kan wani. Yawwa, Malam Hamza ya kyau, da Hamza da Khalaf da Kisa'i ana ta faɗa ko ba masu imala kubra, ko ba haka ake cewa ba? Allah ka yarda mu. Kaga aya mun sai kira wadda ta zama mai launi ko ta ga da mazaje, ko ba haka ba? Wasu ne ala bani Isra'il, bani wani nau'in madda ne, wani nau'in madda ce wanda shi na ɗaga hannu nan kai zama wanda ana ta ɗaga hannu bani. Yawa khalifa bani maddul jaiz, al-maddul jaiz al-mufassir. Jan alif nawa ake janta? Jan alif bi da rabi gaya take da harka biyar ko biyu harka ko ɗaya harka biyu. Li Isra'il bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Wa qawmuhu a madana akan hu wa qawmuhu wata nau'in madda ce? Yawa, madda sila, madda sila kubra. A'a, ba haka ba. Na'am, dama kun aka ce za ka ce wadda sila ya take kubra, aka ce ba ita bace, an safa wata wasu da kuma ko sai mutum ya faɗo ƙasa sai ce zubara, ko ba haka ba? Amma dai a dage, ko ba haka ba? Kamar yadda ke faɗa, shi ilimi yana da wuya, kuma ana so a dinga kaiwa ga inda wataƙila inda ake kake ji, to wani juyin juya hali zai iya zuwa a ce da Allah wani kai za ka dinga yi kuma, ko ba haka ba? Ko Allah ya ɗaukake ka a wani sabon waje ke muhalli, ka ɗan ja mutane sallah, kuma a ji abin naka domin sha'awa a ciki, da Allah za ka dinga biya mana, ko ba haka ba? Kaga in ka kiyaye su, abubuwan su ta dawowa, in kuma ba a kiyaye ba sai ka ga mutum ya da sabon zubi, sai ka ga sai a hankali. Allah ya ga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Sai Imam Hafs an Asim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Allah za a iya tajwidin ko?
Na ji bakunan ta fuɗi ne don ce Allah ya sa yi tajwidin kuma ko ba haka. Allah ya amsa mana. Shekara 19 ai kaga ba wasa ba ko? Da ta ake tuna an haddace ina ka. Yawwa. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه وسلم بسنة إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. سلام. قال تعالى: وأورثنا القوم الذين كانوا مستضعفون. Cikin sha'anin wannan ayoyi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ina zantar da mu bayanai dangane da abin da aka yi wa Banu Isra'ila ɗin nan na daga baya-bayan baiwa, bayan da sun sha wahala a hannun wa Ƙibɗawa, su ne wa mutanen na Fir'aun, yadda Annabi Musa ya addu'a kuma Ubangiji ya amsa masa. Amma an ce tsakanin addu'ar da amsawa sai da aka shafa shekara 40. Allah cikin hikimarsa sannan hallaka ta Fir'aun ta zo. Domin ya ce fantaqamna minhum, muka azabce su, ko kuma muka yi azaba daga sha'anin su, suwa su Ƙibɗawa da a cikin su Fir'aunu gaba ɗaya. Kamar da aka ba da hikaya, ya ce Ubangiji ka hallaka shi, annabi Ubangiji ce zan hallaka shi Musa, amma kuma hakan bai yi ba, ake sai bayan shekara 40. Yake ba shi hikaya cewa yana kula da abincin talaka, abin da mutum zai sa a baki, wannan shi sa ake ɗaga masa ƙafa a mulki. Annabi Musa ya ce Allah ka mantar da shi saboda ya zama yana saƙo yana cewa shi Allah ne. Wannan ta sa aka hallaka shi. Aikin da aka gano ciyarwa ashe ba abu ne mai sauƙi wajen lada. Ciyarwa tana ɗauke masifa, ciyarwa tana ɗauke bala'i, ciyarwa takan ɗauka darajar ɗan adam. Mulkin da aka matsa ba ciyarwa da zalunci yawa a ciki, Allah zai azabci wannan al'umma ko ya sauƙi wannan mai mulki. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka aka tsamar da Annabi Musa, aka hallaka Fir'aun. Wacce rana aka yi shi ne aka ce ranar Ashura. Ranar Ashura shi ne ake azumce watan, ake azumce 10 ga watan Al-Muharram. Annabi Musa, Allah cikin ikonsa da ya ga Allah ya tsallakar da shi, sai ya azumci wannan rana don godiya ga Allah. Su ma Yahudawa suka zama suna azumci wannan rana don godiya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya sami Yahudawa a Madina suna azumci ranar Ashura, ya tambaye su dama akan yi haka a Makka? Suka ce sukan yi ne saboda baiwar da Allah ya yi na tsamar da wa Annabi Musa daga hannun wa azzalimi wa kenan Fir'aun. Musa suke azumci ranar yaushe 10 ga watan Al-Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai mu ne mu muka fi ku cancanta da gode wa Allah akan wannan, akan sha'aninku da Annabi Musa, domin ɗan uwanmu. Manzo Allah sai zama yana azumtar wannan ranar 10. Ce amma dan a saba Yahudawa, idan shekara mai zuwa ta zagayo sai a azumci ranar 9, sai kuma a azumci ranar 10. Ranar 9 sai ta zama Tasu'a, ranar 10 sai ta zama Ashura. To bayan abin da aka yi na Annabi Musa a wannan lokaci, an yi wasu abubuwa da yawa wanda Allah cikin hikimarsa a ranar Ashura wasu sun yi daɗi, wasu ba su da daɗi. Misali wanda ba su da daɗi kamar kashe Sayyidina Hussein da aka yi a Karbala, aka haɗu da azzalumai suka kai ga hallaka shi ko kashe shi, aka fille kansa, aka gididdiba jikinsa wajen gaba wajen 10. Bisa su Shi'a suke ganin ba magana cika ciki a wannan rana, ba magana da da iyali, sai dai a yi ta baƙin ciki, a ta ɗaukan takobi ana kafta jiki jini na zuba, ko kuma a zuba gaushi na wuta a sa su da suke a bar da sallah Wutar tana ƙasa, kai kuma ka hau kai, kai maza kai nafila raka'a biyu, tana ƙona ka, suna kewaye ka, suna zagaye ka, suna kabara, kai kuma namijin duniya saboda abin da aka yi sai na Husaini kana ji a jikinka. Wannan kuma ba shari'a ba ce. Kamar nan inda ina magana ina faɗar Sayyidi Husaini misali, to dama za a ga kuma ana ta kifa haɗin kai tafi kawo kawo kawo, ko in baka haka ba baka taya wancan baƙin ciki. Mu kuma inda na ahli sunnah wal jama'a ta aka ce in an faɗa duk wanda bai ji wani abu na baƙin ciki a zuciyarsa ba to bai cika mumini ba. Kai kuka, kai kukan zuci, amma la tulqu bi aydikum ila tahluka. Yanzu kamar abin sallah da muke, sai a je a ɗebo gaushi na wuta cikin kwano, ya zo a zuba shi a nan kan siminti, sai a ɗau daddumar sallah sai a sa, za ta ɗan soma hayaƙi, kai kuma sai kai maza ka hau kai kawai ka ci Allahu akbar, ka tafi kai sujjada ka ɗago, sai kai nafila raka'a biyu tana ɗana ma wutan da. To shi ne ka ji a jikinka, su kuma suna ganin namijin duniya wannan da gaske yake. Wanda kuma za a ga yafi wannan muni, kamar kuma a taho da gayya guda, kowa da wuƙa kuma ina keta jikinsa, keta jini na zuba. To shi ne yake jin abin da to kuma a Musa inda na ahli sunnah wal jama'a ta ji baƙin cikin, amma ba a ce ka kai ga ni'imar da Allah ya baka ka sarauta ta, domin sai ya tambaye ka. To a ranar Ashura da yan uwa akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya sanya ni daga baya baya. Su Banu Isra'ila sai aka gadan musu da gidajen Fir'aun da jama'an nan tasu. Shine mai abu ya ce wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afu. Mun gadan musu daga, mun gadarwa da mutanen da ya zama da ana istifafi da sha'aninsu, ma'ana ana raunanar da tafiyarsu, waɗanda suke zaune a mashayarin al'ardi wa magaribiha, gabashin ƙasa da mafaɗarta ko kuma mahudar ranarta da mafaɗarta, dan tun daga nan Sham ɗin zuwa abin da ya yi sassanin Masar, to duk akwai gayyarsu. Dama kun san a Misar ake, allati barakna fiha, wacce muka sanya albarka a cikin nan nata. Gaba ɗaya wajen sai zama mani'imci da gidajen inda suka fito ba su zaci ba za su koma ba, kawai sai zama ba wanda ya koma, ba mai gida, ba ɗansa, ba mahaifinsa, ba hashiyarsa, sai dai kawai kai ka je ka shige gidan kuma sak, kyauta daga Ubangiji. Amma wannan bata sa an yi biyayya ga Annabi Musa ba, sai da aka sake saba masa. Allah kiyaye. Wa tammat kalimatu rabbikal husna, kalmar Ubangijin mahalicin nan naka ta tabbata, domin ya ce zai yi baiwa wannan munnaku alal ladina stud'ifu fil ardi wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahum ma kanu, zuwa dai ƙarshen aya. To sai zama abin da Ubangiji ce zai musu na daga baiwan nan ya tabbata. Tammat kalimatu rabbikal husna, kalmar Ubangijin naka kyakkyawa sai ta tabbata ala bani Isra'il, da su bani Isra'il. A nan ne Malam Ibn Atiyya yake cewa Imam Hassan al-Basri ina cewa idan an samu azzalimi ya nemi ku, to ba yanda za ku yi sai ku bar shi da halinsa. Ana nan a kwan a tashi, Allah zai kawo taimakonsa ya ɗaɗɗake shi ko kuma ya ba ku galaba. Shi ne aka ce tunda za a samu haka, in an samu azzalumin da yake muku wannan, to sai ku ɗau haƙurin musiba. To ɗaukar haƙurin sai zama Allah ya taimake ku. Kamar yadda za a ga wasu lokutan akan samu masu mulkin da idan sun kama to kowa sai ya ji idansa. To a haƙƙin wannan sai a haƙura, ana nan kuma sai ga Allah ya kawo taimakonsa. To amma baka haƙurin ba ya za ka in ka motsa yanzu nan sai a ɓadda kai, ko ba haka ba? To dai ka sallama, dole ka sallama, sai Allah ya maka taimako ka fawwala masa. Sun yi wannan bi ma sabar, shi yasa Imam Hassan al-Basri ce to haƙurin da za a yi shi ke haska ya biyo baya. Idan ya biyo baya, to insha Allah sai kuma ka ga ya haife maka alkhairi. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun, muka hallakar da ko kuma ka dammarar da abin da Fir'aun ya zama yana aikatawa. Wa qaumuhu, Ba shi kaɗai ba, shi da jama'arsa na daga azabtar da Banu Isra'ila ne. Tunda aka ce wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila, to ba ma sai ya sako su ba, Allah ya kwance su. Saboda haka Allah ya gama da shi, ya hallaka shi, ya kai ƙarshen nan nasa. Aka ce a nan ne ƙissar Fir'aunu ta take, ma'ana tunda an gama da shafinsa a hikayoyin da ake kawo, ko da ka ji ta sake kulla da daɗin bayani, amma dai nan ta take domin cewa an gama da shi ya ƙule, sai wani kuma ba shi ba. Allah ya kiyaye. Sai zama gani ga wani. In wasu abubuwa suka yi zafi ga mutum, ya ce ba shi ko shi ne Fir'aun ya yi ya gama. Saboda inna Fir'auna la'ala fil ardi, ya yi ɗagawa, ya yi isa, ya nuna shi wani ne. Wa ma kanu, da abin da suka kasance ya arin shuna suna kaiwa na gine-gine na ɗaukakuwa abubuwa waɗanda suke jin kai, domin sun gwanance wajen gini. Kamar yanzu gashi Misar ta ɗau gaban gwanancewa wajen likitanci, wanda a duniya tana daga cikin waɗanda an sallama mata. Gawa ma sai ka ga an mata al'adun da ba za ta sauya ba. To gine-gine ma an san su da ne al'ahara, manya-manyan gine-gine, ka kasa gane da me ake saka wannan gine-ginen. In ka ɗaga iya ganinka sai hularka ta faɗi. Amma Allah cikin hikimarsa ya shafe su, ba su ba dalilansu. Banu Isra'ila kuma ya ce ku ci gaba da taimako na nan. Za mu ji kuma yadda bayan tsallake wasu kogi, wata magana aka ce jahilci, wata magana aka ce wasu masu ɓanna a ban ƙasa kamar masu saƙo suna ɗaga sun kuɓuta, kuma sai wasu suna bautar gunki daga can wata jama'a suka ce ya Musa ida Allah la ilaha kama lahu aliha. Annabi Musa ya tsawatar musu. Wata magana aka ce suna sani ma su kai, saboda ga Musa Samiri shi ma abin da ya sake gina musu kenan. La ayya hal dai mun ji yadda suke kwance ko saba da kauri, da kuma yanzu gashi yadda ni'ima ake musu suna saba, ni'ima ake musu suna mutuncewa. Sai zama izina ga bawa idan an maka ni'ima ka gode, sai ya zama ka zama butulu. Allah ya kiyaye mu da butulu. Domin tuna ni'ima sai ya zama gode ta, sai Allah ya yi maka baiwa da wata wacce baka taɓa zata ba. Allah ka ba mu. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Na jan hankali kuma a kula da hukunce-hukuncen tajwidi, ya zauna haka. Karatun nan fa, abin da aka fi so mutum an yi ya koma gida ya bi da safe ko bayan sallah asuba ta bi. In an sauka, abin da aka fi so ya zama ka haddace, in kuma ba kai ka haddace ba ya zama ka iya. Kuma wannan shine zai baka abin da ake nema. Yau da gobe rayuwar tafiya take, to kai abin da zai maka amfani biyo bayan ka, kai kanka ka ji daɗin abin da kake cewa da kansa. Ɗaliban da suka gabata a da za ga ana hamasa hadda, kishi, tsayawa a haddace. To haka ake so cikin kulawa da hadda. To Allah ya huwace. Me aka ce a ayar ma? Wala qad yassarna al-Qur'ana lizikr, sai ce ne fa hal min muddakir. To yanda matsalar take, sai ba ka ma motsa hadisi. Yanzu an aya huɗu da ake su ƙara huɗu, aka nemi tattauna hukunce-hukuncen, amma sai aka yi. To yanzu da zan ce a kawo hadda kuma yanzu da ka, ko ba haka ba, za zo aka sai an dage. Kuma akwai abubuwan da suke zuwa yanzu suke janye mana ƙwaƙwalwa. Yanzu na wannan abin da ake na waya, game da chatting. Menene chatting ne? WhatsApp ko? Ka bashi ya baka kutai. Dama shi sa wani a Ka'aba da ana muna gaban Ka'aba ana zazzauna haka, sai wani ya kalli wani yana bugawa ya ce hazihi dahama. Yace ma za ku ya ce hazihi dahama. Yace haka za ka da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hazihi dahama. Ina son tabbatar da abin da ya faɗa na hau intanet. Za ka iya samun amfani, za ka iya samun akasi. Ce ma iya dahama, ce musiba. Ba za ta yi bacci ba, ba a zakara. Ko ba ka ake ba? Ina ɗan fim ɗin Indiya ko wani abu da shi za a yi bacci.
Na ɗan wasan kwaikwayo da shi za a yi bacci. Har da ma da aya 4 babu. Tajwidi ka san shi babu. Ai da takaici. Da ba ko muka yi wa zai zauna a sai ta mamaki. Wannan me aka yi a nan kowa ya ce a uku. Bai kyau haka ba. Allah ya gyara mu. Da a tayi. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
بما صبروا.
بما صبروا.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
الله أكبر.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
نعم.
بما صبروا.
نعم.